To masha Allah, ga yanda ake activation, ga yanda ake activation a 52. Idan mutum ya cike wannan form ɗin kamar haka, ga full name ɗin shi wanda ya register, ga username ɗin shi, ga number wayar shi, ga ID ɗin wanda ya gayyace shi, ga kuma sunan wanda ya gayyace shi. Saboda za ka iya yi wa mutum activation ko da ba a team ɗinka yake ba, kuma ai daga ina yake, in dai ɗan a duniyar 52 yake. To aka turo maka da wannan form ɗin kamar haka bayan mutum ya register, to sai ka zo ka shiga cikin 52 ɗinka. Idan ka yi login cikin 52 ɗinka kawai sai ka tafi nan gurin, sai ka shiga nan gurin, sai ka taɓa nan gurin account. In ka taɓa account sai ka zo ka taɓa nan gurin activate new partner. Kun gani? Nan gurin ciwo ne. To nan za ka taɓa ba free ba, ba paid ba. Nan za ka taɓa activate new partner. In ka taɓa nan gurin to sai ka zo nan, kun ga ina da kuɗi a ciki already gashi. To nan gurin shine za ka sa number wayan wanda aka inviting ɗin, wanda ya sabon register kenan. Ga lambar wayar ta nan. Gashi nan ga lambar wayar nan ko sai ka danne sai ka kwafo ta haka. Amma sai an sa mata 234. Kar ku manta kamar yadda muka faɗa muku a registration ɗin. Sai ka zo sai ka pasting ɗinta a nan. Kun gane? Sai ka gyara ta, sai ka sa mata 234 kamar haka, 234. Na'am, sai ka zo ka duba ID ɗin wanda aka turo ma. Ga ID ɗin nan U00215. Ga sunansa kuma Usman Aliyu. Usman Aliyu shine wanda inviting ɗin Muhammad Aliyu. Usman Aliyu ne inviting ɗin Muhammad Aliyu. Na'am, sai ka zo ka sa ID ɗin Usman Aliyu. Sai ka zo ka taɓa nan gurin. Shine ID ɗinsa mai U. Za ku gan shi mai U zero zero guda uku two fifteen. To nan kuma sai ka sa transaction password ɗinka kai da za ka yi activation ɗin. Ka sa transaction password ɗinka a nan gurin. Kun gane? Kamar ni bara in sa nawa. Yauwa, na sa, sai ka danna submit. Kun ga an sa lambar waya da ID kawai ko? To sai in ka submit zai kawo ka nan page ɗin. To sai ka duba a nan ka gani, gashi na ya kawo ni nan gurin. To kun ga za ka kafin ka submitting sai kai confirming. Kaga aka ce introducer shine Usman Aliyu wanda ya inviting ɗin, ga wanda aka inviting nan Muhammad Aliyu. Idan sunan ID ɗin wannan ya baka sunan wannan, shi kenan, kamar yadda aka rubuta maka a jikin form za ka gani kamar yadda aka rubuta a jikin nan, kun gani ko? Muhammad Aliyu shine wanda aka yi mai wannan lambar wayar. Usman Aliyu ne inviting ɗinsa mai wannan ID ɗin. Saboda haka gashi nan Muhammad Aliyu shine mai wannan lambar wayar. Usman Aliyu shine mai wannan ID ɗin wanda inviting ɗin Muhammad Aliyu. Idan ya yi daidai sai kai submitting. Saboda ka kiyaye gurin nan, idan ka zo ka sa ID ɗin mutum ba daidai ba, in kai submitting to ka tura mai da referral kenan kyauta, kuma ba kai sai ya dawo ba. Ya tafi kenan kuma za a ja kuɗin kamar ka mai aiki kenan. Saboda haka kana zuwa nan gurin kawai sai kai submit. Sai kai submitting. Kana submitting zai watso maka da ID ɗin Muhammad Aliyu zai watso maka, za ka gani, sai kai screenshot kawai shi kenan sai kai screen. To kun ga ya watso ko? To wannan shine ID ɗinsa. Ga ID ɗin shi nan, ga password ɗin shi nan. Za a tura maka da wannan, sai ka je ka yi using da ID ɗinka ka yi login, sai ka shiga cikin account ɗinka sai ka canza password ɗin nan. Yauwa, sai ka canza shi gurin login. Wannan shine na login ɗinka kuma dai shine na transaction. Akwai bidiyo da ake canzawa kuma za ka iya gani ma ka je ka canza. Sai ka je ka canza password ɗin nan naka gurin login kuma ka je ka canza shi a gurin transaction. Bari in nuna mana yadda ake canzawa ma don kowa daga an bashi nashi ya yi ƙoƙari ya samu ya canza. Sai ka dawo ka taɓa nan gurin account. To gashi nan, sai ka zo ka shiga nan login password ɗinka, wancan lambobin su ne login ɗinka kuma dai su ne transaction ɗinka, su ne za ka sa current password ɗinka. Taɓa misali nan gurin, kun gani, za ka sa current password ɗin wancan wanda aka baka, ka ƙirƙiri naka kai confirm. Haka transaction ma za ka yi haka. Masha Allah, Allah ya bamu.